Sunana Zaradin Madar Jawoji, ga kuma cikakkun labaran. Ministan harkokin ƙasashen waje Yusuf Tuggar ya yi aikawa ofishin jakadancin ƙasashen waje da ke ƙasar nan a rubuce cewa su yi biyayya da umarnin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC wajen cajar kuɗaɗen yin biza da naira maimakon dalar Amurka. Rahoton sun ce tuni Tuggar ya gana da wasu daga cikin jakadun ƙasashen waje da suka yi nemi a ƙarin haske kan shawarar da hukumar EFCC ta bayar. Hukumar ta EFCC ta ba da shawarar cewa a daina amfani da dalar Amurka a ofishin jakadancin ƙasashen waje da ke ƙasar nan, bayan da wasu daga cikin ofisoshin suka rinka sauya kowace dala akan naira 1,100, wato 1,800 zuwa 1,900. Hakan nan EFCC ta ce akwai ofishin jakadancin da ta samu ya buɗe asusun ajiya na masu buƙatar biza da suke biyan kuɗaɗensu da dala ba tare da sanin bankuna ba. Gwamnatin tarayya ta wato za ta karɓi sabon bashin dala wato biliyan 2 da miliyan 25 daga Bankin Duniya da zaran amince da shi a ranar 13 ga watan Yuli na shekarar da muke ciki. A wani kwafin tsare-tsaren yadda za a karɓi bashin na Bankin Duniya ya wallafa a shafinsa na intanet ya nuna cewa kuɗaɗen da za a karɓa ne domin wasu manyan ayyuka guda biyu. Aiki na farko shine na kwaskwarima ga tattalin arzikin ƙasar nan don ba da damar haɓaka wato harkokin kuɗi da zai laƙume dala biliyan 1 da miliyan 500. Sai kuma aiki na biyu da ya ƙunshi wato haɗa hancin ma'adanai da ake da su a ƙasar nan domin samar da ci gaba mai ɗorewa, da shi ne ma zai laƙume dala miliyan 100 wato 750. Dama dai masana sun yi hasashen cewa akwai yiwuwar gwamnati ta sake ɓullo da harajin da aka ɗora wa kafafen sadarwa na tangarawo wanda ya bayar da dakatar da shi, wanda zai taimaka wajen taɓa wato ba da bashin kashi na biyu, wato dala Amurka miliyan 750. Ministan kuɗi da tarayya wato na tarayyar ƙasar nan Wale Edun, a wani taro da masu da ya gudana wato gudanar da asusun bada lamuni na duniya IMF da kuma Bankin Duniya wanda ya gabatar, sun bayyana cewa Najeriya ta cancanta a bata bashin dala biliyan 2 da miliyan 25 wanda ke da kuɗin ruwa kaso 1 cikin 100 kacal. Wale Edun ya ce daraktocin Bankin Duniya sun amince Najeriya ta biya bashin a cikin shekaru 40.